An zo an rushe masallaci, sai ga wato ainihin FRI Hausa ba ta kawo labarin rushe masallacin ba, sai ta kawo labarin cewa ya ce ƙarya ne, bai rushe ba. Wannan wani irin munafinci ne? Me yasa labarin cewa ya rushe bai zo ba, sai labarin inkarin? Wannan ita ƙoƙarin ma da yake nan. Amma BBC Hausa ko labarin bata ɗauko ba, amma ta iya zuwa ta ɗauko labari ta munafinci akan Muhammad Yusuf, ta jingina ta zuwa ga malaman sunna. Ta iya ɗauko labarin Saudiya, ana can ana shirin disco a Saudiya. Ita wannan ta iya ƙwarewa. Shi yasa mun kusa mata tofin Allah ne wallahi, sai mun mata addu'an linuwa wallahi ga wannan gidan jaridan ta wargace. Saboda haka sai ga shi ya zo ya rushe masallaci. Sai ga shi musulman nan a bidiyo fa aka nuno su haka suka yi sallah ana ruwa, kowa ya gani a wannan gurin. Wai sai gashi shi kuma an nuno shi ya zo da shi da escort nashi sun je wajen sun tsaya, wai yana cewa a nuna mashi inda foundation na masallaci na shi bai rushe masallaci ba, saboda ya raina ma mutane hankali. Kuma the same abin da ya faɗa a bidiyo ya cewa Rivers State is for what? For Christian. It's state of Christian, it's Christian state. Abin da zai faɗa kenan, kuma suka tafa masa. Amma a wani abin burgewa, ɗazu da yamma bayan sallar la'asar ina kwance a ɗaki, ina duba cikin wayata, sai na ga bidiyo ɗin shugaban 'yan Neja Delta Dokubo Asari. Ina ga wasu sun ga wannan bidiyon. Yana mayan masa da martani, na ce da kyau, ɗan iska ma ashe yana da rana. Yana gaya mashi cewa bai isa ba, wannan shiririta ne, kuma bai isa ya hana su a matsayinsu na musulmai su yi addininsu na musulunci ba. Wallahi yana maganan nan kawai sai na tuna da hadisin da annabi aka kawo wani sahabi ya sha giya. Ya sha giya, ana tsayin masa da haddi, wasu suka mishi suka ce, "Kaga ɗan iska, ko da yaushe kullum sai an kawo ka sha giya." Annabi ya ce, "Ku ƙara zagin sa, yana son Allah, yana son manzon Allah." To akwai wanda za ga a zahiri dan duniya ne, amma wallahi soyayya da take tsakanin shi da Allah ya fi naka. Wallahi raddin da ya ba kowa zai irin sa ba. Ya fito ya gaya mashi kuma ya daki ƙirji, dan ya fi ƙarfin sa. Dan wannan gwamnatin tarayya ma ya ta kare da shi, bare shi da yake dan jiha, gwamna yake. Sai gashi yana cewa wai shi bai rushe masallaci ba, waya mutu ya tashi. Amma jama'a, a ƙasan nan idan da coci aka rushe, mene tsammanin abin da kuke tsammani kan za ta yi? Amma fa abin da muke so mu gaya musu cewa shi musulunci baya ƙoƙarin mai mutane tilas, kuma ba manufan shi ba ne ya rushe ma wasu wajajen ibada. Dan ko annabi da ya aikata habbansa zuwa ga wasu gurare su yada addini, annabi ya ce idan kun je kar ku taba coci. Haka annabi ya gaya musu. Kar ku kashe yara, sannan kar ku kashe tsofaffi, sannan kar ku kashe mata. Wannan shine wasiyar annabi ga sahabbansa. Kaga ashe hatta shi kanshi annabi yana gargaɗi da cewa kar a rushe mai coci. A ƙasan nan kuka sani abin da ya faru a Jos. Wannan malamin gashi nan da suna wani malami, ba zan iya tuna sunan shi ba. Aka zo ana rikici, kiristoci guda 300, ina ga haka ne ko, suka gudo, musulmai sun biyo su za su kashe su saboda rikicin da ake. Wannan limamin ya sa su a masallaci ya kulle ya rufe, ya ce ba za a taba su ba. Kun san mutumin har Amerika sai da aka kai shi aka ba shi award. Amma duk sintirin da ya gama yi tun daga nan har Amerika, har fadan shugaban kasa, har ya gama sintirinsa, kun san cewa kana bata ce komai ba? Ko kun ji maganan kan ta ce madalla da abin da ya yi kyau, ya yi kyau, ai aka ake son zaman lafiya? Kun ji ta faɗa haka? Amma kaddara da cewa yayi ku kashe su, aka kashe su a masallacin, aka watsa gawansu, za ta fito ta yi magana ko ba za ta fito ta yi ba? Mu musulunci ba haka addini ya koya mana ba. Addinin ya koya mana zaman lafiya. Amma su tun da su ba zaman lafiya suke so ba, to ya kamata gwamnati ta ja musu kunne akan cewa fa kowane ɗan Najeriya na da ikon yayi addinin da yake so. Wannan shine kawai, kuma addinin da yake so. Yau idan muka ce mu ma ba ma son coci a jihar Arewa, Kano, Kaduna, za a zauna lafiya a ƙasan? Ba za a zauna lafiya ba. Amma mecece alakarsa? Menene masallacin? Wace menene ta kawo mashi ta matsala ce ta tsare mashi da zai sa ya rushe masallacin Juma'a kamar wannan? Alhamdulillah, an samu mutane masu kishin addini daga arewa wanda suka yi ta magana ne. Muna kyautata musu zaton abin da suka yi dan Allah suke yi. In ma siyasa suke sa a ciki, ya rage nasu. Amma dai mu abin da ya bayyana mana, Suna yi ne saboda Allah, kuma mun musu tsammana haka. Daga ciki akwai Ibrahim Shekarau, ya yi magana akan rushe masallacin nan, ya ce abin da ya bai kyauta ba. Daga ciki akwai Ganduje, Gwamna Ganduje na Kano, ya yi magana a hakan haka. Na ga kuma wani hoto da ake yada shi, Kwankwasa har ya dira wajen, ya je ya samu gwamnan. Ban sani ba ko da gaske ne, amma dai na ga hoton, ban sani ba tsohon hoto ne ko sabon hoto. Shi kuma ya je ya same shi akan dalilin da ya sa ya rushe masallacin. Haka ake so musulmai su taso idan an taɓa musulunci. Kar ya zama cewa kai an zauna kowa damuwar shi ko sai an taɓo damuwanka kake iya jin cewa zaka iya wani abu, amma idan an taɓa addinin ka baka iya yin komai. So jama'a, wannan abin da aka yi muna Allah wadai da shi,